Mutuwa kake magana. Na bugo ne in gaya ma yau za mu hallaka ɗan uwanka.
Eh, ƙwarai haka muka lissafa.
Kai?
Farko sai dai zuwa yanzu lissafin ya canja.
Hasbinallahu wa ni'mal wakil. Saboda me?
Sun baza komarsu a wajen biyan kuɗin fansar su, sai dai a inda gizo ke sakar, tabbas kuɗin lallai ya zama lallashi irin na makera, wato ana da wuta a makera sai ga ta a masaka. Ruhin Jikina. Bayan ka muku kashi na ɗaya, wato zango na ɗaya, Ruhin Jikina, a wannan karan mun yunƙuro ka muku zango na biyu, wato season 2 kenan, Ruhin Jikina.
Sumayya, baki kyauta min ba, baki min adalci ba. Me yasa zaki guje ni? Me yasa zaki karya alƙawarin zukatanmu na cewar za mu rayu da ke ni har abada?
Ruhin Jikina. Kamfanin Wonderful Movie Tone a shirye suke tsab da kuma kawo muku wannan fim mai suna Ruhin Jikina. Kashi na ɗaya yana nan a kasuwa, wato season 1 kenan. Haka zalika kashi na biyu yana nan a kasuwa domin kuma ku more naku kallon. Yan downloading abokan sana'armu ne. Ruhin Jikina.
Ke dalla gafara malama ki sake ni mana. Haba da Allah. Ya za ki dinga jana kamar wani ɗan sanda da barawo, eh?
Ai tsakanina da ke ya wuce ɗan sanda da ɓarawo, sai dai annabi da kafiri.
Subhanallah.
Ita nake cewa kuma nake wa laƙabi da ruhin jikina.
Hajiya, to ai kin daɗe a zuciyata kuma ke ce ruhin jikina.
Ni din kace gaya wannan kalmar?
Haba Samir, ko ka manta kai ne zuciyata kuma sannan kai ne ruhin jikina.
Ruhin Jikina. Mashirin shirin Bashir Girma, labari Umar Wonderful, tsarawa Sadam Jajira, bada umarni Baban nan Suleiman One Boy.
Wallahi wannan Sumayya ce matata.
Wallahi tallahi wannan ba matarka bace ba, matar yayana ce.
Ba matan yayanka bane, matan ɗana ne, ƙarya kake yi.
Mijina? Ban san ka ba.
Ba zama na zoyi ba, ki koma ki je ki same ta, ki gaya mata cewar ta gaya miki gaskiya, in ba haka ba wallahi daga ita har kanin nata kin san zan iya kashe su.
Umarni kawai nake jira a bani umarnin yadda zan yi da ki.
Oga ya ce kashe mu sai an ba mu ganta.
Ruhin Jikina kashi na ɗaya yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Haka zalika kashi na biyu yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Ruhin Jikina.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ofisa, barka dai.
Ya barka dai.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Lafiya dai ko?
Eh, na zo ganin DPO ne da Allah idan ba da.
DPO.
Na'am.
To amma dai ban ga na san fuskarka abokanansa da suke zuwa neman sa ba.
Haka ne, bana cikin abokansa. Amma hakan ba yana nufin ban da yancin da zan iya ganin sa ba ko?
Ka ban wata dariya. Me ka maganar yanci ko abu daga tambaya? Wa za a ce masa ne tukunna?
Yauwa, ka ce masa Mahmud Ibrahim ne daga Taska TV.
Oh. Sai yanzu na fahimci inda ka nufa. Kai ɗan jarida ne kenan, shi yasa ka fara maganar right.
Haka ne.
To fatan dai ba hira za ka yi da shi ba.
Eh, hakan ma ai ba laifi bane ba idan na yi hira da shi, dan na san shi mutum ne ai mai son faɗar gaskiya.
Haka ne.
Ko kuma gwamnati ta hana hukumar 'yan sanda ne wato gudanar da aikinsu?
Kai. Tunda kuke sai kun nuna halinku. Hukuma ko in ce gwamnati bata hana hukumar 'yan sanda yin hira da 'yan jarida ba. Iyakaci kawai idan kana buƙatar wani information akwai kakakinmu, shi ake tambaya. Ina fata ka fahimce ni.
Na fahimce ka. To da Allah ni dai a daure a yi min magana da shi saboda na san yau ba rana aiki ba ce, kuma za ta iya yiwuwa yana da shirye-shiryen tashi tun daga yamma ta kawo kai.
Haka ne, ƙwarai kwa, kai ma ka zo da magana. To, shikenan.
Ya dai?
Ban gane iyade ba.
Ah, no, ka gane? Kawai dai.
Ka ga tsaya da Allah. Yadda kake ɗan jarida, ni ma ɗan sanda ne. Na fara fuskantar kana nema ka kawo wasu kumbiya-kumbiya. Irin ku ne da an samu 'yar gangaren matsala kuna takama ku 'yan jarida ne. Ku je kuna yayata mu, kuna nema ku ɓata mana sura. Kar in ji kar in gani.
Ah, no, ka gane? That wasn't my intention. Ba abin da nake nufi ba. A taimaka dai a yi min magana da shi kawai.
Ai mun san hali. Bari in je in gaya masa. In ya ce ka shiga shi ka shiga, in ya ce ba shi da lokaci sai ka yi haƙuri tunda dama bai san da zuwan ka ba.
To godiya nake.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Sa. Wani ɗan jarida ne ya zo yake son ganin ka.
Dan jarida a wannan lokacin?
Haka ne. Ni ma abin da na gani kenan. Ina ganin sa bari in je in gaya masa kawai baka da lokaci, ya dawo wani lokacin.
To ya gaya ma me ya kawo shi?
A'a.
Ko dai ƙarar ka ya kawo?
A'a sa. Ni ai tun da nake ma ban taɓa ganin sa ba, in ban da a talabijin da nake ganin sa ban taɓa ganin shi a zahiri ba. Kuma gani ne sa bai sanar da maganar zuwansa ba, shi ya saka na ce ko aje a ce masa baka da lokaci.
A'a, ai tunda ba wani abu nake yi ba, ai ba a gaya mar ba da lokaci ba. A je a bar shi ya zo ya gani.
To shi kenan, shigo, bari in je shigo da shi.
To.
Bilkisu, kin ga zama da wannan yarinya abin da ya jawo yana hargitsa ni, yana rikita ni. Tun da nake da ke ban taɓa tunanin cewa zan ɗauki hannuna in ɗora shi akan kwancin ki ba, sai sanadiyar wannan yarinya. Kin zaɓe ta fiye da ni, kin fi son farin cikin ta fiye da ni. Me yasa kike haka?
Haba Nazifi, ka bani mamaki. Ashe har za ka iya ɗaga hannunka ka dake ni, Nazifi? Saboda na gaya ma gaskiya.
Bilkisu, ki yi haƙuri. Wallahi tallahi zuciyata ce ta ɓaci. Ban yi shi a cikin zuciyata a san raina, wallahi ban yi shi ba. Ki yi haƙuri, kin ji?
Yaushe na da daga cikin gidan naka zaka fara azabtar da ni, Nazifi? Me yasa baka da imani ne, baka da tausayi wai Nazifi? Ya kamata ka sausaya min halin nan da nake ciki, Nazifi.
Kada ki damu kanki, kin ji? Wannan yarinya ita ce ta hasala ni, ba ki bace. Ki bani da matsala da ke wallahi.
Haba Nazifi, wannan yarinyar mai ta sani, Allah ne ya ba mu ita. Wasu ma suna can suna neman shekara da shekaru Allah bai ba su ba. Sai mu Allah ya ba mu, ba za ka ɗaga hannu ka gode ma Allah ba? Idan ma wani laifi kai wa Allah, ka roƙe shi sai ga ya yafe maka ta sanadiyar wannan yarinyar.
Wallahi ba zan taɓa san wannan yarinyar ba. Duk yadda kike tunani za ki ƙoƙari ki cusa min ita, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba na ƙaunata. Shi ne magana ta gaskiya.
Haba Nazifi, kar ka manta fa mahaifiyata tana kulle, amma za ka ci gaba da muzanta mun. Wai kai wani irin mutum ne, wani irin masifa ne wannan Nazifi, wani irin cikin imani ne wannan wai?
To ai ni ne tunanin Mahmud din shi zai to da ita. Tunda na ga kin tafi kin je kin yi awanni baki fito ba, ai ne tunanin cewa zai fito da ita.
Mahmud fa ba mijina ba ne. Kai ne mijina. Kai ya kamata kai min komai ba wani ba.
Shikenan ke kika sani. Magana guda ɗaya na faɗa akan wannan yarinya ce, ba na son ta kuma ba na ƙaunarta. Wannan abin da kike tunani kina faɗi ba zai yi ba. Kuma shi kansa Mahmud ɗin da yake mu'amala da iyali na yake mu'amala da ki, wallahi sai na ja makunni.
A ɗan jarida.
Yawwa, ofisa ya ce mu je ko?
Ah, kafin mu shiga. Zan so in san me ya kawo ka.
Kamar ya ka san abin da ya kawo ni bayan ni da shi zan gaya masa ai.
To ai yanzu da na shiga na same shi. Da na masa bayani, tambaya ta na yi ko na san me ya kawo ka? Na ce masa a'a, amma dai bari da in tambaye ka.
To sata aka yi mun, shi yasa zan je na kawo rahoton.
Sata?
Eh.
An maka sata kuma sai ka ga oga? Wannan ai issue ne da zaka zo kan desk kai filing din report. Ko? In aka yi filing din report shikenan ba sai ka ga oga ba. Wannan is a simple issue, ai ba sai an ga oga ba ma ko? Ina zuwa ne?
Wallahi oga zan ɗan je in karɓo abinci ne.
Yawwa, da Allah in ka je ka siyo min nima, idan na fita na dawo da Allah zan sallame ka zan baka.
Eh oga, wallahi ai yan kuɗin na ne oga, sai oga.
To ai nima babu da ma ATM nake so na je na abu na.
A'a. Ina ganin ai ga 1000 siyo maka a ciki.
A'a, no, a'a.
Karbi, siyo masa a ciki. Na san ai wannan za ta isa dai ai a siyo da
Babu matsala, an gode. To in ka je da Allah sai a haɗo min sai a ƙara min ma da plate.
Okay.
Eh, sai a tawo min da ruwa.
Canza kuma oga.
Kai ma ka siyo a ciki ma.
Okay, oga, na gode sir.
Ba matsala, eh, ka siyo kai ma.
Thank you.
Yawwa.
Eh.
Yawwa. To ni an banna a waje na ce mu je cikin ko?
Yi haƙuri ɗan jarida, mu je mu je.
Yawwa.
Mu je cikin da.
Kamar yadda nake gaya ma, ba wai haka dokar yadda kake magana ɗin ba ce. Saboda waɗanda suka kawo ƙaran nan ban yarda da su ba. Kawai na ajiye ta a nan ne saboda kada su illata ta, domin na ga alamar haka a tattare da su. Kuma na tabbata akwai alamar sharri tattare da su waɗannan mutanen.
Sanin halinka ne yasa na zo gurinka, saboda na san ba za ka taɓa binne gaskiya ba.
Idan ma na binne ta, ai Ubangiji zai tono ta.
Gaskiya ne.
Yanzu abin nake so da kai, yamma ta riga ta yi, ka tafi gida. Ni ma gidan zan tafi. Gobe in Allah ya kai mu, sai ka dawo. Su ma daman na gaya musu cewar goben su zo.
Ok, to daman na Allah wata alfarma nake nema a gurinka.
Na.
Alfarma ita ce da Allah ina so zan gana da ita wadda ake zargi.
To gaskiya kamar yadda na gaya ma yamma ta riga ta yi. A dai yi haƙurin zuwa goben.
To ai alfarmar da nake nema na san ba doka ce ta hana ganin nata a daidai yanzu ba. Shi yasa na ce ina neman alfarma a taimaka mu.
Kamar yadda ka faɗa ba doka ba ce.
Na.
Amma Kofur Bala.
Ya Allah, kai ne Allah. Kai ne ka ce mu roƙe ka za ka ansa mana. Ya Allah, na kawo kukana a gare ka. Allah, dan soyayya da kake wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ka fitar da mahaifiyata Allah. Allah ka fitar da ita daga wannan mummunan sharri. Allah ka duba, Allah ka san me gaskiya. Allah ka san ba ta da masaniya akan wannan abin da suke zarginta da shi. Allah dan hasken Alkur'ani, dan soyayya da kake wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ka fitar min da mahaifiyata Allah. Allah sarki ƴata. Insha Allahu sai kin taimaki mahaifinki. In Allah ya yarda sai kin zama wani abu a duniya da za ki taimako insha Allah.
Kofur Bala.
Sa.
Ajiya zo mana da ajiya.
Okay sir. Godiya nake.
Ai to ai haka aikin ne haka ne. In Allah da gaskiya za ta bayyana, kada ka damu kanka.
Insha Allah.
Insha Allah. Alright, sir.
Yawwa. Wannan ɗan jarida ne yana son zai magana da ita ne.
Okay, sir.
Eh.
Alright, sir.
Hajiya, sai haƙuri. Hakika an cutar da ki.
Mahmud, babu wanda ya san tsakanina da Dela sai dai Allah. Mahmud, ya zan kashe Dela?
Komai zai bayyana cikin ƙaramin lokaci. Idan suna da jama za a gane gaskiya. Kuma mutuwar da ake magana ta Dela, na tabbata akwai likitoci da za su ba da shaida. Wato in ma umarni ne kotu za ta iya bayarwa don a je a tono gawar don a yi bincike a kanta.
Mahmud, ai wannan cin mutunci ne. Kowa yana mutuwa a cikin rufin asiri cikin sutura, amma ita a ce sai an tono gawanta.
Haka dokar take.
Wai me yasa aka ba shi dama, yallaɓai?
Ya ba za mu ba shi ba. 'Yan jarida so kike je ya yaya ta ma duniya ya bata 'yan sanda suna?
Yanzu da ofisa, yanzu menene mafita? Yanzu ya zami kenan?
Ina na sani. Ogana ma da ya bashi dama ban ga ya ce musu komai ba. Balantana ni da na san wannan ƙarar taku ba ku da wata gaskiya. Hajiya, ni dai mai ina mai baku shawara. Tun muna gane juna da ku, ku janye ƙaran nan kafin reshe ya juya da mujiya ƙara ta dawo kanku.
Yallaɓai, dan Allah mu dai kai mana taimako. Ka tsaya akan wannan maganan ka jajirce. Kar ka bari dan Allah mu yi asarar Hajiya ko mu yi asarar diyarta dan Allah.
Ki kwantar da hankalinki. Wannan ba abin da za ki tsaya har ki ce ne miki kuka ba ne. Ina ganin bari in baku wata shawara. Abin da za a yi, wani abu za ki je ki nemo. In je in samu oga in kai masa. A san yadda za a yi da ɗan jaridan nan. Kin san 'yan jarida in suka sa abu a gaba sai sun gano gaskiya. Kin san ma shirin me yake yi wannan ɗan jaridan yanzu? So yake yi ya je a hukumance a ba da dama a tono gawar Hajiya, a je a gwada gawar domin a gano menene musabbabin da ya kashe ta ma. Kun ga ku in har aka tono gawar Hajiya, bayan ita Hajiya an ci mutuncinta, an ci mutuncin gawarta, ku kanku danginta abin kunya ne. Asirinku ya tonu domin duk garin nan ba inda ba za a ji labarin an tono gawar Hajiya domin a gane me ya kashe ta ba.
Billahi wallazi da a tono gawar babata na haƙura da komai na rayuwar nan, wallahi na haƙura, ba za a tono ta ba wallahi a kan me.
Yallaɓai, yanzu kamar nawa za mu nemo?
Hajiya, in za ki nemo kuɗi ki nemo kuɗi. Maganar da nake miki yanzu da zan fito daga ofis, ɗan jaridan nan ya je ya gama ganawa da oga, ya gama komai, za a fito masa da ita, za su yi hira da ita. Kin ga kuwa komai mai iya faruwa ne.
Yallaɓai, to yanzu nawa zan nemo kenan?
Ina ganin postatin ki nemo 100,000 kawai.
Dubu me?
100,000.
Ɗari.
Hajiya, ai kafin alkalami ne wannan.
Haka?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu misali yallaɓai, kuma ainihin kuɗin da zan biya nawa ne?
To, a an yi mutunci, a ina ganin daraja da ƙimar ki Hajiya. Ina son wannan maganar a yi ta ta ƙare, wai tsatsaura ya zagi maye ko in ji masu magana. Shi DPO ɗinmu aƙalla a nemo miliyan 1 a bashi. Ta oga kwata-kwata, tunda shi ne mai fayil mai magana zai san yadda zai yi ya ɓoye fayil. ‘Yan kunji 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 a nemo kamar mai dubu mai tan a ba su. Ni duk inda kika bani kwata miliyan Allah amfana.
La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Me abin ba dai bakin salatin nake ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Allah ya ƙara annabi daraja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma Hajiya, maganar rayuwa ake, maganar rayuwa ake. Ke da zaki karɓi diya wafulan wafulan Hajiya, diyar ki tana da yawa. Ki kalla ki ƙirga akalla kuɗin raƙuma 100 a ba ku diyar mahaifiyar ku.
Wallahi na haƙura, in ba soke dai wannan gida da muke ciki a jijjige ba, a mana tubur a waje. Wallahi dallahi na haƙura.
Ba maganar tubar in dai kun ki ba shine dai kin ga ko ba komai yaran nan ya je ya sa a tono gawar Hajiya, a gwada gawar nan domin a gane me ya kashe ta.
Kin ga shikenan an wa ajiya tambar.
Wallahi wallahi ba isa ba, wallahi ba isa a tono gawar babata ba, wallahi tana can a kwance.
Ana ta wata waƙa wai an mata wai.
Haka gurin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da yamma.
Ai barka dai.
An yi lafiya?
Lafiya kalau.
Masha Allah. Mata gidan ba ta gidan ne?
Matar gida tana ciki.
Na'am. Alright. So dama ba gurin ta ma na zo ba, gurin ka na zo. Kuma dama na zo ne in jaddada wato gaisuwa ta ta rasuwar mahaifiyarka da aka yi. Ya kamata a ce ka fahimci cewar
Kai da ka taka ji da Allah, duk abin da ke tafa da kai kada kai mun zancen mahaifiyata. Just go straight to the point, abin da ya kawo ka kawai ka yi shi.
To shikenan, tunda ka ce haka, daman akwai wata alfarma da na zo nema wajenka, kuma duk duniya ba wanda zai min wannan alfarma in ba kai ba.
Wace alfarma ce?
Dan Allah ka taimaka kai min wannan alfarma.
Alfarman mece ce?
Ina so mu je police station da kai ne gurin DPO, saboda ina so ka ba da shaida, ka ba da irin shaidar da ka bayar akan wato rasuwar Hajiya da kuma wato ita gidan Hajiya Binta.
Ai wannan mai sauƙi ne. Ai shiriri ta banza suke a ciki. Ni wallahi tallahi na sani wallahi ba za ta kashe Hajiya ba.
To
Duk duniyan nan ba wanda ya san tsakaninsu da ya wuce ni. Ai ba za ta kashe ta ba.
To wannan shine abin da nake so mu je da kai ka faɗa a gaban, saboda bana son kes ɗin ya je kotu.
Shirman banza ne.
Na fi so duk abin da za a kashe shi a iya police station ɗin.
Kar ka damu, in dai wannan ne zan ci. Wanda a karar da magana ne.
To sai goben, na gode sosai.
Yawa to na gode.
Na gode, sai na ji ka a police station ɗin.
Na gode. Ba matsala, sai na zo, zan zo.
Yawa, godiya nake yau.
Ta.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta.
Da kika tura dan uwanki ya jagoranci tafiya zuwa police station, wato kina tantama ni ba abin da zan iya yi ko? Me kike nufi da ni?
Wallahi Nazifi, babu wanda na tura, sai dai in shi ne ya je ban sani ba.
Rufe mun baki munafukar banza munafukar wofi. Bayan ke ce kika tura shi kuma kin san ke kika tura shi, wato kina tunani ni ba zan iya komai akan kesin ba. Kin fara gayyato mutum cikin mu'amalar mu ni da ki. That is it. Haka ne ko? Shikenan.
Nazifi, ni kake cewa munafuka?
Don't mind me. Ai, bakina ne ya subuta ya faɗa miki wannan. I'm sorry.
Me yasa kai burinka? Ka ci min mutunci, ka riƙa wulaƙanta ni kana tozarta ni. Kai dai burinka ko da yaushe ka riƙa kuntata min Nazifi. Haba Nazifi, ya kamata ka natsu, ka san abin da kake Nazifi. Wannan cin mutuncin da kake min ya isa haka. Ya kamata ko dan halaccin da ne maka Nazifi ka duba ka gani Nazifi.
You see, this is your problem. Wato wuyanki ya isa yanka kenan. Kina ganin kan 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 da ke da ni duk ɗaya ne ko? Ko? To bari ki jin ga miki, a girma na girme ki. Duka wani experience da exposure da za a je station din ai clicking case na fi ki sani. Duk inda za a je station a ce yau case din an gama shi, wallahi na fi ki sani. Wato kin gayyato wani mutum ya shigo cikin harkar mu. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haba Nazifi, wai me ka ɗauke ni ne? Na san kaina, kuma na san abin da nake yi. Ni fa ba jahila ba ce. Ko kana tunanin ban san darajar mahaifiyata ba ne? Wallahi na san darajar mahaifiyata. Ba na so in yi wasa ko da na sakan ɗaya wallahi. Haba Nazifi, saboda kai fa na rinka ƙarye-ƙarye. Amma ka samu dama yanzu, kana abin da ka ga dama. Mahaifiyata tana police station. Haba Nazifi, kuma a matsayin kana aure na, wallahi na gaji. Na gaji Nazifi, ko kai magana a sakin mun mahaifiyata ko kuma duk a san yadda za a yi wallahi. Ko ma me za a yi a yi wallahi. Mahaifiya ba wasa ba ce wallahi. Ko me za ka yi Allah yana kallon ka.
Ke ni kike wannan guntun munafuncin wa'azin naki? Ni kike wa'azi da munafunci, wato kin raina ni kenan? Ni kike wa'azi kin raina ni?
Yarinyar nan ta girma, hatta kai in dinga faɗan magana tana faɗi. In fa ban yi wa tufkar hanci ba, wannan yarinya sai ta raina ni. Wallahi raina ni zati. Ya kamata in gwada mata yatsu, na rantse da Allah, in ba haka ba wannan yarinyar abin da za ta yi gaba sai ya fi haka.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta.
Ke ni kike wa kallon banza, ni za ki raina wa hankali? Ke yanzu har ƙarfin ki ya kai da za ki dinga fito na fito, ina magana kina magana. Na rantse da wanda raina ki hannunsa kika kare min irin wannan, in ba sai na tattaka ki ba shege nake. Me kike nufi da ni? Ni kin raina ni ko? To ki kare min irin wannan.
Koma mene maka laifinka ne, ni ma raina ne ya ɓaci.
Ranki ne ya ɓaci ko? To ki ƙara ki gani. Na rantse da wanda raina ki hannunsa kika kare min irin wannan, in ba sai na daddalla miki mari.
Kar ka sake, wallahi kana mari na sai na rama. Kar ka sake ka bare ni.
Bilkisu, ni kike gaya wa cewa in na mare ki zaki mare ni?
Kwarai da gaske, idan kuma kana musu ka gwada ka gani. Ka gwada na ce ka gani.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce.